بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a yau ranar Asabat 25 ga watan Ramadan shekara ta 1447, wanda kuma shine muwafaka da 14 ga watan uku shekara ta 2026. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Masjid Uthman ibn Fodi da ke wannan anguwa ta Buhari Kwatas a nan cikin garin Bauchi, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. A darasinmu na jiya mun tsaya ne akan aya ta 33 a cikin surar, faɗin Allah madaukakin sarki: wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Kenan yau za mu shiga cikin aya ta ainihin 33 kenan ko? Mana mun karanta aya ta 31, za mu shiga aya ta 32. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu wajen karanta daidai da fahimtar sa da kuma aiki da shi. Allah ya azurta mu da ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu.
Amin.
Na'am.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Na'am.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah madaukakin sarki ya ce: qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Haƙiƙa muna sane da cewa lallai abin da kafirai suke faɗi game da kai yana bakanta maka rai, su ce kai mawaƙi ne, su ce kai masihirci ne, su ce kai boka ne, su ce kai maƙaryaci ne, su ce kai mahaukaci ne. Hakika mun san hakan yana bakanta maka rai a matsayinka na ɗan adam. To amma fa innahum la yukadzibunaka, lalle su kafirai ba wai kai suke karyatawa ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai su azzalimai suna karyata ayoyin Allah ne.
Ma'ana kafin a turo ka matsayin annabin Allah, suna cewa kai mai gaskiya ne, suna cewa kai mai haƙuri ne, suna cewa kai mai riƙon amana ne, suna yaba ka da duk wata sifa wacce take ta ƙwarai. Ashe yanzu da suke cewa kai makaryaci ne, kai masihirci ne, kai boka ne, to ba da kai suke ba, da Allah suke. Shine walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba kai suke karyatawa ba, sai dai su azzalimai suna jayayya ne game da ayoyin Allah. Sai Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, kuma haƙiƙa an ƙaryata manzanni kafin kai ya manzo Allah. An ƙaryata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an ƙaryata Annabi Ibrahim, an ƙaryata dukkanin annabawa da Allah madaukakin sarki ya ainihin turo su. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wani manzo da ainihin aka tura shi zuwa ga wata al'umma face sai wannan al'ummar ta ce shi masihirci ne ko mahaukaci. Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haqiqa an ƙaryata manzannin da suka zo kafin kai. Fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, wa udu, kuma suka yi haƙuri akan cutar da su da aka yi, hatta atahum nasruna, har sai da nasarar mu ta zo musu. Su suka ci nasara, suka ainihin kuɓuta daga azabar Allah da kubarsa. Al'ummominsu kuma aka hallakar da su a nan duniya kafin azabar lahira. Walaƙar ja'aka min naba'il mursalin, kuma haƙiƙa tabbas wani ɓangare na labaran manzanni ya zo maka. An turo annabi wani, an turo manzo wani, kuma mutanensa sun karyata shi, ga kuma yadda makomarsu ainihin ta ainihin kaya. Waɗannan ayoyi guda biyu jama'a ana kwantar da hankali ne da rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tafarki da ya ɗauka na da'awa. Allah ya ce qad na'lamu, haƙiƙa muna sane da cewa innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, lallai abin da kafirai suke faɗi game da kai yana bakanta maka rai, yana bata maka rai. Jama'a, manzon Allah mutum ne. Qul inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ni kamar sai dai yuha ilayya, ana wahayi zuwa gare ni. To kaga tunda mutum ne yana iya jin abin da mutane ke ji. Mana duk wani mutum mai hankali idan aka karyata shi alhali shi mai gaskiya ne, ba zai ji daɗi ba. Duk wani mutum mai hankali idan aka ce shi mahaukaci ne, ba zai ji daɗi ba, ransa zai ɓaci, hankalinsa zai tashi. Duk wani mutumin da ya san cewa abin da yake kai gaskiya ne, aka ce sihiri yake ko bokanci, ba zai ji daɗi ba. To dukkanin waɗannan maganganun da makamantansu kafirai sun jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su. Sun ce shi mahaukaci ne, sun ce shi masihirci ne, a wani waje sun ce shi an sihirce shi ne, a wani waje sun ce shi mawaƙi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya rinka wanke shi. To shine a nan Allah yake ce masa mun san abin da kafirai suke faɗi game da kai yana bakanta maka rai, yana tayar maka da hankali, yana ɓata maka rai. To kai haƙuri, fa innahum la yukadzibunaka, lalle ba kai suke karyatawa ba. Kun ga tasliya ce ga manzo Allah, kwantar masa da hankali ake. Ma'ana lokacin da zaka ji sun ce kai makaryaci ne, to ba dan kai din ba ne suke ainihin karyata ka, suna karyata ka ne saboda ka fara isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Yanzu ko a cikin al'ummarka, lokacin da baka fara ce musu qala Allahu qala Rasulullahi, kusan zaka zauna da kowa lafiya watakila da kashi 70. Amma ran da ka kuskura ka fara cewa Allah ya ce annabi ya ce, to zaka ji maganganu iri-iri, zaka ji maganganu iri-iri, zaka ji baƙaƙen maganganu iri-iri, zaka ga tozarci iri. Kai in kai wasa tun daga gidanka, haka ne, tun daga gidanka haka abin ya gada jama'a. In dai ka ɗauki matsayi na zaka isar da saƙon Allah, to ka shirya za a cutar da kai. Don su ma annabawan Allah da manzannin Allah da suka rinka isar da saƙon Allah, an rinka ƙaryata su, an rinka cutar da su. Shi yasa a can gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun.
Ba kai suke karyatawa ba ya manzan Allah, su azzaluman suna jayayya ne da ayoyin Allah. Kai kan aurensu mai gaskiya ne, kai aurensu amintacce ne, kai aurensu ka siffanta da duk wata sifa da ake yaban ɗan adam da ita. Amma yanzu jayayyar da suke suna yi ne da mahalicin da ya turo ka da saƙon, ba da kai ba. Kun fahimta? Me zai nuna maka haka? Mun karanta abin da Abu Sufyan ya faɗi game da manzon Allah a gaban Herakal sarkin Rum. Duk tambayoyin da ya masa game da manzon Allah, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, mai kaza kaza ne, ya tabbatar da cewa haka manzon Allah yake. Ko? To amma me yasa suke jayayya da shi? Shine saboda yanzu ya ce shi annabin Allah ne, ya ce shi manzon Allah ne, an fifita shi a kansu. Fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, kuma haƙiƙa an ƙaryata waɗansu manzanni, an ƙaryata manzanni kafin kai. Kamar yadda Allah ya ce masa wa yukadzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablik wa ila Allah turja'ul umur a cikin suratu Fatir. Kuma idan sun ƙaryata ka, Allah ya ce to an ƙaryata waɗansu manzanni ma kafin kai. Sai Allah ya ce dukkanin al'amura ƙarshen su yana komawa zuwa ga Allah ne. A wani waje ce wani yukadzibuka faqad kadzdzaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir. In sun ƙaryata ka, to haƙiƙa waɗanda suka zo kafin su sun ƙaryata manzannin da aka tura musu. Manzannin sun zo musu da hujjoji ƙarara, sun zo musu da littafa, sun zo musu da littafa waɗanda suke masu haskaka mutane hanyar da za su tsira. A wani waje Allah ya ce wa in yukadzibuka faqad kadzabat qablahum qaum nuhin wa 'ad wa Thamud wa qaum Ibrahim wa qaum Lut wa ashabu Madyan wa kudziba Musa, har zuwa ƙarshen ayoyi, wanda yake nuna cewa kafirai ba wai manzan Allah suka fara ƙaryatawa ba, sun ƙaryata dukkanin manzannin da aka tura musu a baya. Shi yasa ma a Qur'ani mai girma a cikin suratul Shu'ara, Allah madaukakin sarki kowace al'umma in ya ɗauke ta sai ce ta ƙaryata dukkanin manzanni, saboda ɗabi'ar tasu iri ɗaya ne game da manzannin da aka tura musu. Ka ɗauki suratul Shu'ara a matsayin misali. Kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, kazzabat 'adun al-mursalin, kazzabat Thamud al-mursalin, kazzaba ashabul aikati al-mursalin, haka har zuwa ƙarshe. Mana dukkanin manzannin da aka tura wa wata al'umma, mutanen sai da suka karyata su. Da aka kai haƙuri, ba kai aka fara karyatawa ba. Jama'a kun fahimta? Walaqad kuzzibat rusulun min qablik. To yanzu a nan da Allah ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ai ba shi aka fara karyatawa ba, an karyata waɗansu manzanni kafin sa. Sai Allah ya ce to ga kuma irin ɗabi'ar da su waɗancan manzannin suka ɗauka a lokacin da ake karyata su. Ya ce fa sabaru ala ma kuzzibu wa uzu, sai suka yi haƙuri akan karyata su da aka yi, suka yi haƙuri akan cutar da su da aka yi. Kenan jama'a, Annabi Nuhu a matsayinsa na annabin farko an karyata shi, an kuma cutar da shi. Tsawon shekaru nawa yayi yana da'awa? Shekaru 50,000, shekaru 990, shekaru 900 da ainihin 50, haka ne? Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu ashab as-safina waja'alnaha ayatan lil alamin. Annabi Nuhu an karyata shi, ga kuma tsawon shekarun da ya ɗauka yana da'awa wa mutanensa, shekara 950. Shekarun da'awa kawai jama'a, shekara 950 yana da'awa. Yanzu ka kalli ɗan shekara 100 ya yake, to shi shekara 950 yana da'awa, kuma ana karyata shi, waɗannan su zo shekar ya yake, haka har tsawon waɗannan shekaru. Jama'a kun fahimta? Manzo Allah ya ba da labari cewa a kiyama akwai annabin da zai zo ma gaba ɗaya ba wanda ya imani da shi a cikin mutanensa. Haka ya zo ya gama da'awarsa, mutanensa suka ce ƙarya yake, shi kaɗai ya yi da'awar, shi kaɗai ne muminin, kuma shi kaɗai ne zai wuce aljanna, duk al'ummar su tafi wuta.
Bai iya wa'azi ba ne? A innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika ko kalimatu rabbika a wata kira'a la yu'minuna. Waɗanda kalmomin Ubangijinka, kalmar Ubangijinka ta tabbatu akan su cewa sai sun sha wuta, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya, ko da kowace aya ta zo musu, yaushe za su yi imani? Hatta yarawul azab al-alim, a sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Mun yi wannan bayanin a baya. Fasabaru ala ma kuzibu, Allah ce sun yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, wa uzu, kuma aka cutar da su. An cutar da annabawan Allah jama'a, waɗansu an kashe su ma gaba ɗaya, waɗansu an kore su daga garuruwansu, an raba su da ‘yan uwansu. Da aka kar abin da mutanen Makka suke maka ya daga maka hankali, an yi wa annabawan da suka zo kafin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani annabi daga cikin annabawan Allah, ya ce annabin mutanensa suka yi masa jina-jina, yana sa hannu haka a fuskarsa, yana share jini a fuskarsa, kamar yadda idan ana ruwan sama ya jika fuskar mutum, mutum yake sa hannunsa ya tsantsame fuskarsa, to haka yake wa jinin da ke kwaranya a fuskarsa. Amma yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shiryar da mutane na, ba su sani ba, ba su sani ba. Lokacin da waɗanda aka raunana su daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suna koka manzon Allah irin yanayi na cutarwa da suke ciki, irin azabtarwa da kafirai suke musu. Manzon Allah sai ba su labarin al'ummomin baya, ya ce an yi lokacin da waɗanda suka yi imani ma mutum akan zo ana tsefe naman jikinsa kamar yadda ake tace gashin kai, ma'ana haka a sa ƙarfe ana kartan naman jikinsa haka irin yadda ake sa kum ana tace gashin kai. Maƙiya addinin Allah sun jima suna cutar da bayan Allah. Don haka ba daga kanka aka fara ba, ba daga kan mutanenka aka fara ba. Jama'a kun fahimta? Fasabaru ala ma kuzzibu wa udu, suka yi haƙuri akan cutar da su da aka yi. Annabi Musa an cutar da shi ko? Manzo Allah da aka masa na me ya ce? Yace Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa, ya kuma su imani kar ku zamto kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Ashahid jama'a, an cutar da annabawan Allah. To kai ma manzo Allah kai haƙuri akan cutar da kai da mutanen Makka suke yi kamar yadda annabawan da suka gabace ka suka ainihin yi haƙuri. A wurare da dama Allah ya rinka ba manzon Allah haƙuri game da cutarwar da ake masa. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ya ce wasbir, ya kai manzon Allah kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah, sakamakon haƙurinka baya wajen kowa face yana wurin Allah ne. Wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki a game da su abin da suke maka. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, kuma kada ka zamto cikin kunci na makirci da suke ainihin yi maka, kai haƙuri. Yace inna Allah, lalle Allah, ma alladhina taqaw, yana tare da masu kiyaye dokokinsa, masu tsoronsa. Yawa kun ga wannan sai ya ƙara kwantarwa mutum da hankali. Ana cutar da kai to ka da al'amuranka zuwa ga Allah, Allah yana tare da kai. Walladhina hum muhsinun, Allah yana tare da masu kyautatawa ta ɓangarori guda biyu. Kyautatawa ta ɓangaren bautawa Allah kamar suna ganin sa, kyautatawa ta fuskar kyautata mu'amala tsakaninsu da bayin Allah, amfanar da su da kamewa daga cutar da su, ka siffanta da wannan sifar, Allah yana tare da kai. A wani waje Allah ya ce masa fasbir inna wa'dallahi haqq, kai haƙuri, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Ma'ana wannan abin da suke yana da lokaci, akwai lokacin da ba za su yi ba dan babu su ma gaba ɗaya. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kada waɗanda ba su da yaƙini game da tashin alƙiyama, yaƙini game da ubangijinsu, yaƙini game da turo ka da aka yi, su ainihin tsoratar da kai. A wani waje Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar Balaghun fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Allah ce fasbir, kai haƙuri, kama sabara ulul azmi, kamar yadda ma'abota ainihin ulul azm, wato zababbun annabawa, jajirtattu daga cikin annabawa guda biyar ɗin nan suka yi haƙuri. Ma'abota azama, ma'abota ainihin juriya da jajircewa akan tafarkin da suke. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, da ma kai kanka, guda nawa? Guda biyar. To waɗancan guda hudun kai haƙuri kamar yadda su ma suka yi. Ma'ana Annabi Nuhu an cutar da shi, Annabi Ibrahim an cutar da shi, Annabi Musa an cutar da shi, Annabi Isa an cutar da shi. To kai ma kai haƙuri akan cutar da kai da ake. Wala tasta'jil lahum, kar ka gaggawa ga mutanen nan da suke kafirce maka, kar ka musu gaggawa ka nemi a hallaka su. Jama'a, ai kowa ya fahimci hikimar ma da yasa da dama daga cikin waɗansu sabon ma ba su imani ba sai bayan Badar da Uhud da sauransu. Akwai wanda sai da duk aka gama waɗannan yaƙoƙon tukunna suka yi imani. Kaga Khalid dan Walid har a yaƙin Uhud bai yi imani ba, haka ne? Sai musulunci ya amfana da shi a lokacin da manzon Allah ma ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Kuma tun manzon Allah yana raye ya fara ganin tasirin Khalid dan Walid. Ya yaƙi a lokacin sai ya yaƙi a lokacin Abubakar, ya yaƙi a lokacin Umar radiyallahu anhu. Kuma musulunci ya ɗaukaka sakamakonsa. Alhali a farkon musulunci bai yi ba, bai yi imani ba. Kaga hikimar kar a yi gaggawa wa mutane kenan. Akwai wanda a farkon lamarinsa ba zai kama hanya ba, amma sai lokacin da ake buƙatar irinsu kuma sai ka ga a lokacin shi ya shirya. Kar ka gaggawa mutum. Ko a cikin mu jama'a, a cikin mu waɗanda ba annabawa ko sahabbai ba, akwai mutanen da za ka ga farkon rayuwarsu ba kyau, abin babu daɗi, amma a tsakiyar rayuwar ko ƙarshen ta kuma sai ka ga sun shirya, kuma sai addininsu ya amfana da su. Allah yana da hikima cikin dukkanin abin da ya hukunta. Da haka kai dai ka nema musu shirya, ka nusar da su, ka wa'azantar da su, amma kar ka gaggauta yi musu mummunar addu'a. Shi yasa a lokacin da manzo Allah ya tafi Ta'if aka masa abin da za a masa, har ma aka nemi mala'iku suka nemi cewa ko zai addu'a, mummunar addu'a mutanen Ta'if, a ainihin saukar musu da manya-manyan duwatsu da ke garin a dirkake su. Me manzo Allah ce? Inni la arju an ya'budu Allah wa la yushriku bi shay'a. Lalle ni ina fatar su bauta Allah ba tare da sun masa shirka da kowa ba, ba tare da sun masa shirka da komai ba. Ina fatar an fahimta. Allah madaukakin sarki yake cewa a fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Su waɗannan kafiran a ranar da za su ga abin da aka musu alkawari, kai ka ce ba su zauna a duniya ba face wani sashi na yini. In an tada su a kiyama, za ka yi tsammanin zaman da suka yi a duniya gaba ɗaya kamar daga safiya zuwa rana ne. Duk sun mance abin da ya faru. In sun ji daɗi duk sun mance da shi. Da ka kai dai ka isar da saƙon Allah. Bala fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Daman ana halakar da waɗansu ne in ba mutane fasikai ba. A wannan ayar ma kaga an yi tasliya, an kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rarrashe shi. A wani waje Allah ya ce masa fasbir sabran jamila, kai haƙuri kuma haƙuri mai kyau. Mai haƙuri, haƙuri mai kyau. A cutar da kai ka haƙura kamar abun bai faru ba. Eh, shi yasa ma ka cewa haƙuri ai haƙuri, saboda abu ne mai ɗaci, abu ne mai ɗaci, musamman asabru inda al-maqdira, haƙuri a lokacin da mutum ya sami iko, ya samu dama. Ba haka ba? Lokacin da ka samu dama ya fi nuna cewa kai mai haƙuri ne. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa abin da idan a yau aka yi wa wani a lokacin da ya samu dama ɗin nan, to wallahi kafirin da ya tarar a garin Makka dukkansu sai an halakar da su. Jama'a, garin aka haife shi ba, ya yi wayo a garin, garin ya sani. Lokaci guda aka shirya za a yi a gabayansa, baya so ya bar garin. Lokacin da zai hijira ya juya ya kalli garin ya ce wallahi Makka ita ce mafi soyuwar Gari a zuciyata ba don mutanenta sun fitar da ni daga cikinta ba da ban fita ba. Ya tafi Madina. A hakan ba a ƙyale shi ba, aka bi shi, aka yi ta ƙoƙarin sai an ga bayansa, a haɗa kai tsakanin mushrikai da ainihin munafukai da Yahudawa da dukkanin abokan gabar addinin Musulunci. Ana so ne sai an ga bayansa. Bayan daular Musulunci ta kafu, Musulunci ya yi ƙarfi, aka zo aka yi fathu Makka, aka buɗe garin Makka. Saboda a lokacin Musulunci shine yake jagoranci, ba kafirci ba. Makka daga darul kufri ta koma darul Islam. Kaga yanzu manzo Allah ya samu dama. Kafirai har ma Annabi yana cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan ba lokacin bai musulunta ba. Fara shi kansa ba yanzu kaga abin ya nemi wurin gudu ne, amma na cewa wanda ya shiga gidansa ya tsira, wanda ya rufe kofarsa ya tsira, wanda ya kaza kaza ya tsira, wanda haka. Yanzu kaga manzo Allah ya samu makadira, ya samu mai iko. To in wani ne a lokacin ne zai abin da ransa yake so, zai yi intikami, haka ne? Amma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam sai musu afuwa, ya yafe musu. Kun fahimta? Ya yafe musu. Ma'ana bai ce to yanzu tun da dai kuka fidda ni daga garin nan, tun da kaza kaza, to wane da wane da wane da wane dukkan ku sai kun bakunci kiyama. Irin yadda zaka ji yanzu wani na cewa ba dai ka mun kaza ba, to saboda kai zan shiga aikin soja. Me yake nufi? Saboda in ya samu dama ya zo ɗauki fansa a kansa. Ba ka wanzu Allah yake ba. Jama'a kun fahimta? Kana fi atfihi hina hana liqa qala faltadhhabu antum tulaqa. Yana cikin tausayinsa sallallahu alaihi wasallam lokacin da yanzu gashi ga waɗanda suka cutar da shi, qala faltadhhabu, ce ku tafi, antum tulaqa, da an yafe mu. Duk da wannan riwayar akwai maganganun malamai akan wannan hadisi, amma dai ma'ana wannan mafhumin abin da manzon Allah ya shine wannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a kun fahimta? Da aka umarnin Allah ga manzon Allah cewa kai haƙuri, wallahi yayi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum, a cikin Suratul Qalam. Nan ma Allah ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙuri game da hukuncin ubangijinsa, kar ya zamto kamar ma'abocin kifi din shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, har zuwa ƙarshen ayar. Mahallin shahid shine kayi haƙuri. Jama'a, wannan misalai ne kaɗan daga cikin misalan da suke nuna cewa wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi tasliya wa manzo Allah, ya bashi haƙuri akan cutar da shi da kafirai suke saboda isar da saƙon Allah da yake yi. An fahimta? Na ƙarfe nawa? Ina so mu ƙarisa wannan aya ta gaba inda lokaci. Ƙarfe nawa? Da minti 12 yanzu. A to ku haƙuri, gobe ya zama na ko mu karisa ayar yanzu, tunda ba ta da tana da alaka da ayoyin da muka karanta a baya, kuma babu buƙatar wani dogon bayani game da ita. Karanta mana ita.
فإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
ولو شاء الله.
ولو شاء الله لجمعكم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Kafin nan, ƙarshen waccar ayar Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah, kuma babu sauyi game da kalmomin Allah, game da sunnar Allah. Wannan abin da ya faru a daɗin shine zai ci gaba da faruwa. Ƙarshen al'amarin waɗannan kafiran zai zama kaman ƙarshen al'amarin waɗancan kafiran ne. Kai kuma walaqad ja'aka min naba'il mursalin, wani sashi na ainihin labaran manzanni da suka gabace ka ya zo maka. Allah ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce sai na yi rinjaye, ya wajabta wannan cewa sai ya yi rinjaye shi da manzanninsa. Inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce lalle Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne, aziz kuma mabuwayi. Wannan ya nuna cewa Ƙarshen al'amari dai yana ga annabawan Allah da manzanninsa. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Aya ta gaba Allah ya ce wa in kana kabura alayka iraduhum, kuma ya manzan Allah, idan har bijirewar da kafirai ke maka yayi girma a gare ka, fa in istata'ta an tabtagi nafaqan fil ardi, idan kana da ikon ka nemi hanya da zaka bi a cikin ƙasa, aw sulaman fis sama, ko wata matakala kamar kwaranga da zaka hau ka isa zuwa ga sama, to ka bi wannan, fatatiyahum bi aya, ka zo musu da aya. In zaka iya haka, kai haka. Mana ba zai yiwu ba. Walau sha Allahu la jama'ahum 'ala al-huda, inda Allah ya ga dama da ya tara su gaba ɗaya kafiran akan shari'a, da ba wani wanda zai kafirce wa Allah. Fala takunanna minal jahilin, kada ka zamto cikin waɗanda suke jahilai. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wato kai shari'a ba hannunka take ba, ma'alar rasul illa al-balagh. Naka cewa in akwai wata hanya da zaka bi a cikin ƙasa ko akwai wata kwaranga da zaka hau ka haura sama ka zo musu da aya, to kai ana nuna masa hakan ba zai yiwu ba. Kai abin da yake kanka shine isar da saƙon Allah, amma kimsa abin a cikin zukatan mutane wannan aikin Allah ne. Mana da wannan abin zai iya faruwa, to da Abu Talib ya musulunta tunda babbansa ne, haka ne? Amma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Baka shiryar da wanda kaga dama, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, shine mafi sani game da su waye shiryayyu. Shiriya iri biyu ne jama'a, akwai hidayatu irshad wa dalala, akwai hidayatu tawfiq. Hidayatu irshad wa dalala shine yanzu ka tambaye ni ina zan bi na ji hanyar Buhari kwata, sai in ce nan zaka bi. Yanzu in ka ga dama sai ka bi nan, ka ga na maka hidayatu irshad ko? To aikin da annabawan Allah suke kenan, ga hanyar da in an bi za a tafi aljanna, in an bi nan kuma wuta. To yanzu ya rage hidayatu tawfiq, shiriyar mutum ya karɓi saƙon ya zauna a zuciyarsa. Wannan kuma aikin wane ne? Allah ne. Da Allah ya ce baka shiryar da wanda ka ga dama, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan zai ƙara fito maka da fassarar da Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Can kuma an ce baka shiryarwa. Me ake nufi? Hidaya ta tawfiki ta ka sanya wa mutane abin a zuciyarsu su karɓa, ba aikin ka ba ne, baka wannan. Hidaya ta ka nusar da su, ka nuna musu hanya, shine wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kun fahimci maganar kuwa? Kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. To nan sai Allah yake cewa manzon Allah, a walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, la jama'ahum ala al-huda, da ya tara su kafirin gaba ɗaya kan shari'a. Jama'a, duk abin da Allah ya yi akwai hikima cikin sa. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Daga cikin ku akwai kafirai, akwai mu'mini, akwai hikimar Allah a cikin yayi haka din. Malamai suka ce daga ciki kai zaka ƙara gane ni'imar Allah a gare ka da ya baka musulunci ya hana waɗansu. Kai ka zo a zamanin da ma rikita rikita wataƙila sun yawa, amma sai baka musulunci. A gefe guda kuma ga wani wanda ya rayu da annabi, annabin ma a gidansa ya tashi, amma shi kuma Allah bai masa wannan kyautar ba. Kaga wannan zai ƙara maka wato dama na ka ƙara godiya wa Allah na kai kai imani da shi alhali baka ma gan shi ba. Haka ne? Baka ma gan shi ba. Sannan kuma malamai suka ce inda a ce yanzu babu kafirai, to da ina maganar falalar jihadi da sauransu, ina sai da su tukuna ya jihadi. To wannan ma yana cikin hikimar a ce wa'ancan kafirai ne, waɗancan kaza kaza ne. To ko da baka gano hikimar ba, babu abin da Allah zai babu hikima a ciki. Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda. Allah ya ce walau sha Allahu la ja'ala an-nasa ummatan wahida. A wata aya da Allah ya gana ma da mai da mutane gaba ɗayan su al'umma guda ɗaya, a ce dukkan su suna kan tauhidi, dukkan su suna kan shari'a. Da ya ga dama da haka ya faru. Ba wani abin da yake faruwa a cikin mulkin Allah sai da mashi'arsa, sai da ganin damarsa. Jama'a, malamai a wannan gabar, yawanci malaman tauhidi da aqida suna bayani cewa a rinka amfani da lafazin inda Allah ya ga dama, da ba a ce da ya so. Kun gani? Lafazin so din suka ce ba shi yafi nuna fassarar irin wannan magana, musamman da kace ganin dama, ganin dama, inda ya ga dama. Kun fahimta jama'a? Ma'ana ganin damarsa ya so waɗannan su, ganin damarsa ya kaddara waɗannan su yi kafirci, ganin damarsa ba wai soyayyarsa ba. Kun gane maganar? Saboda Allah wala yarda li ibadihi al-kufr.
Da haka lafazin mashi'a yana nuna ganin dama ne, ba so ba faje ba. Kun gane magana? Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda, sai Allah ce fala takunanna minal jahilin, kar ka zamto cikin wato jahilai. Wannan ƙarshen ayar, uslubin ayar, irin uslubin ayar da Allah ya ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin suratu Hud, lokacin da ya nemi shiriya, ya nemi ɗansa shi ma a ci ya kuɓuta, ɗansa yana cikin iyalansa, rabbi inna bani min ahli, abin ya dame shi, wa inna wa'adaka alhaqqu, kaza kaza kaza. Allah bayan ya gama masa bayani sai ce na'am, inni a'izuka an takuna min aljahilin, ina maka wa'azi kai ka zama cikin jahilai.
إني أعظك أن إني أعظك أن
Ma'ana nan ya manzo Allah, abin da kafiran nan suke yi haka fa ya faru a baya, kai ba za ka iya da su ba. Fala takunanna min aljahilin, kar ka zamto cikin jahilai, ma'ana kar ka zamto cikin waɗanda ga abin da Allah ya tsara kaga cewa ina ma da kaza aka yi. Misali, Allah ya san manzansa ba zai haka ba, amma dai ya faɗa masa haka saboda me? Saboda taka tsantsan. Saboda shi manzan Allah a wurin Allah bawan Allah ne. Da haka yanzu maganar da yake masa magana ne irin ta mahalicci da ainihin abin halitta. Ko kun fahimta jama'a? Yasa yake jingina shi zuwa gare shi, ce shi bawansa ne. Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi. Kuma shi kansa annabin yana nuna shi bawan Allah ne. Yasa yake daga ce rabbi ko rabbana, haka ne? Da haka dan ya ce masa fala takunanna minal jahilin, kar kai mamakin hakan, saboda maganar mahalicci ne da ainihin halitta. Jama'a kun fahimta? Wannan ayar za mu tsaya kanta insha Allah ta'ala. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ainihin wato karkare karatunmu na tafsirin wannan shekara idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Kuma jama'a ku haƙuri, gobe zai zama karatun za mu fara shi ne daga ƙarfe 5, an fahimta? Saboda ƙarfe 6 ina da karatu a babban masallaci, to akwai buƙatar ana daidai ƙarfe 5 ɗin da ainihi gobe Malam Almanan ne zai amma kuma kaga tunda ni nake tafsirin bai kamata kuma na tafi can a karkare tafsirin bana nan ba. Da haka gobe zai zama 5 insha Allah ta'ala muna tare, ƙarfe 5 za mu fara karatun, kafin 6 insha Allah ta'ala mu karkare. Allah ya sa mu dace. Abinda muka karanta zama da Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum.